أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Al'ummar musulmi na faɗin duniya. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliqa wal katib lima sabaqa nasirul haqq bil haqq wal hadi ila siratal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaril azim. Maganin gyaran aure bi iznillahi ta'ala, wannan sirri ne mujarrabin. Kana da saurar kawowa, ko kuma kana da ƙarancin maniyyi a jikinka, ko kuma insha Allah kana da saurin gajiya, ko ka ji bayanka yana maka ciwo insha Allah, ko kuma akwai abubuwan da suke damun ka, ko yawan tunani, yawan faɗuwar gaba, mafarki wanda sai ka farka suka manta me ma aka yi a mafarkin ba za ka iya tunawa ba, da sauran abubuwa da suka shafi gangar jikinka gabaki ɗayanta insha Allah. Kana so ka samu lafiya akan waɗannan abubuwa da suke damunka. Da ko wanda ina cikin aiki na nake saƙonsa, daga bisani sai kira nawa yake gaya min cewa kaji kaji abin da yake faruwa, bana kai wani adadi tare da a wanda ya kasance nawa, ma'ana iyalinsa kenan da dai sauransu. Haka na ce to abin da ya kamata a yi ga abin da ya kamata a yi da a yi abu kaza insha Allah. Ƙarshe sai mun magana a wasu yake mun godiya, yake cewa malam alhamdulillah masha Allah na ga sauyi. To alhamdulillah, in dai kana buƙatar wannan sauyin kai ma to ka tsaya ka saurari wannan karatun namu tun farko har ƙarshe, sannan ka daure kai mana subscribe, ka danna alamar all, sannan kuma kai share ɗin wannan sirri. Babban izini shine kai sharing ɗin sirrinmu domin ƴan uwa musulmi su gani su amfana insha Allah, domin aikin mu na kowa da kowa ne insha Allah. Biyan buƙatar ku shine farin cikin mu insha Allah, bi iznillahi ta'ala. To abin da zaka nema, ka nemi aya mai kyau insha Allah, a sata a turmi, a ɗan a surfa ta, ta ɗan ta dai gyaru sosai, ta haske insha Allah. Sai a samu dabino a cire ƙwallonsa. Zaka iya samun wannan ɗin, zaka iya samun kamar rabin kwano haka ko ƴan roba, sanayya suke cewa ƴan roba ko ɗangwate haka insha Allah na aya. Sai ka samu dabino shi ma wannan adadin na ɗangwate, sai kuma ka samu kwakwa insha Allah guda uku manya-manya, sai ka fashe su ka gyare su insha Allah kamar dai kuke gani haka insha Allah. Akwai wata aba da ake kira da blender, sai a samu sai a zuba su a cikin blender insha Allah, sai a markaɗe su, a markaɗe su sosai, a markaɗe su tas, sai a tace ruwan. Insha Allah za a tace ruwan, sai a zuba zuma. In aka zuba zuma sai a samu insha Allah a citta, ita ma insha Allah da ita ake haɗa a markaɗa insha Allah, sai a tace wannan dusai, za a shanya ta ta bushe insha Allah. Idan ta bushe za ka iya yin wani abu da ita insha Allah. Shi ma wannan duka dai za ka iya abin nan, za ma ka iya sa turare ka riƙa hayaƙi da ita, tana janyo farin jini, kasuwanci, kwarjini insha Allah. Mutane su ta tururuwa zuwa wajen ka, kai farin jini ka sanu insha Allah. Shi kuma wannan ruwan za ka raba shi ne gida uku, ko kuma ka bar shi a haɗe ɗin, amma za ka sha na tsawon kwana 3. Ka sha safe da yamma, gobe ka sha safe da yamma, jibi ka sha safe da yamma insha Allah. To haka ake shan wannan magani insha Allah. Zai ƙara maka lafiya a jiki, sannan zai maka magunguna da yawa insha Allah a jikinka, a gangar jikinka gabaki ɗaya. Da Allah a daure a mana subscribe, a mana share, domin hakan yake ba mu ƙarfin gwiwa kawo muku manyan manyan sirrikan mu insha Allah mujarrabai la shakka bi iznillahi ta'ala. A daure a mana subscribe, a mana.